Yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yabon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga cewa akwai wuce gona da iri, akwai ba da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul amin ya ce: "La tataruni kama taratin nasara ibn Maryam." Kar ku riƙa yabona, ku riƙa faɗin maganganu marasa tushe da asali, kamar yadda Nasara suka riƙa faɗi game da Annabi Isa ɗan na Maryam. In za ku yabona, faƙulu Abdullah wa rasuluhu, ku ce bawan Allah kuma manzon Allah, saboda wannan shine suna da Allah subhanahu wata'ala ya sama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine suna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi son a kira shi. Shi yasa ayoyi a cikin Alkur'ani daban-daban su yi mana ishara da wa'annan sunaye. Misali, Allah ta'ala yana cewa: "Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi."
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Subhanallazi asra bi abdi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير.
Ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Can game da Rasul ya ce Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Hasbuk. Wayannan ayoyi sun isa su tabbatar mana wa'annan sunaye guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira." Albarkatun Allah da girmansa da ɗaukakarsa sun tabbata wannan Allahn da ya saukar ma bawansa littahinsa, bawan nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce ya saukar masa wannan littahi liyakuna lil alamin nazira, dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama mai gargaɗi ga talikai gaba ɗai. Ya ce: "Subhanallazi asra bi abdihi laylan." Tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi tahiyar dare da ma'abawa ne a cikin dare daga Masjidil Haram, masallaci mai alfarma na Ka'aba, zuwa Masjidil Aqsa, wanda nan aka yi Isra'i, sannan aka ɗauke shi aka yi mi'iraji da shi daga Aqsa zuwa Sidratul Muntaha, zuwa inda Isra'i ya tuƙi. A aya ta 3 sai Allah ya ce: "Wa annahu lamma qama Abdullahi." Ku sani abin da ake ambata muku lokacin da bawansa ya miƙe, ya da'uhu, yana roƙonsa, wanda wannan yana gwadin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yana yin addu'o'i, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairin duniya da alkhairin lahira. Da haka abin da ya shafi tauhidi wani abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba muhimmanci ƙwarai da gaske. Ayoyi guda biyu da malam ya ƙara muna duk sun ishara da zamansa manzon Allah, akwai su da yawa a cikin Alkur'ani, babu lokaci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don kiyaye wannan mataki, a lokuta daban-daban ya tsaya da sahabbai ne, kuma wa'annan sahabban nashi ya koyar da su matsayi na tauhidi.